Gani manyan Yobe, a dangane gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga Mai Mala Buni. Garin zama.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya ku saurara, ku saurara, ku saurara. Ku saurara. Wannan hali da aka shiga ciki, ina son tabbatar muku, duk wanda ya yarda cewa yana addu'a, ya kamata kuma ya yi ittifaƙin cewa ana karɓan addu'arsa. Kuma addu'a ba bokanci ba ne, addu'a baya karyewa. Kuma ina son ku gane cewa yanzu ɗin nan idan ka yi addu'a, Allah ya baka abu kaza, ko Allah ya kai ka gari kaza lafiya, a matsayinka na musulmi mai kake tunani ya faru? Kana tunanin Allah ya kai ka wannan gari lafiya. Wannan taro da muka yi, an buɗe da addu'a, an ce kamar yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya sa mu gama wannan taron lafiya. Menene muke tsammanin Allah ya yi? Shine Allah ya ba mu gama wannan taron lafiya, mu koma muhallanmu lafiya. To saboda haka, waɗannan ayyuka da kuka gani muka yi muku, ayyuka ne mun yi su a birbishin zaman lafiya da aka samu. Mun zo nan wannan fili mun muku alkawari. Alkawari da muka yi shine muka ce za mu gina muku kasuwa na zamani, wanda wannan kasuwa a cikin wata 12 muka kammala, yau muka buɗe. Saboda haka, da kasuwan, da wanda suka gina kasuwan, da wanda mu muka ba da gina kasuwan, ba zai yiwu mu samu mu kammala wannan aiki ba zaman lafiya ba. Saboda haka ya wajaba a kanmu mu gode a Allah saboda zaman lafiya da muka samu. Kuma ina so ku gane, ba yadda za a yi a ƙasan nan a bar Boko Haram ta yi shekara 11 zuwa 12 ba ta haifar da ƙanne, ba ta haifar da 'ya'ya da jikoki ba. Dukkan abin da kuke gani na banditry da kidnapping, waɗannan 'ya'ya ne da jikoki na Boko Haram, wanda kuma su ma insha Allah in ba mu dandara ba, muna addu'a Allah zai kawo ƙarshen su. Saboda haka dole ne mu gode wa ni'iman Allah. In muka gode wa Allah, Allah zai ƙara mana. Jama'a, jama'a, mu da wannan itilafi ya shafa, a nan muka gane cewa zaman lafiya ya fi komai. Kamar karin magana da Hausa suke cewa, zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Yanzu ne muka gane da wannan. Kuma saboda haka yau ɗin nan a gurin da muka ƙaddamar da kasuwan nan, shi mai girma shugaban majalisar dattawa ya yi muku albishir, ya yi muku albishir za a ba da jari wa mutane 400, abin da ya kama 500,000 500. To wannan duka ina gaya muku, idan ba zaman lafiya ba zai yiwu ba. Jari da kasuwa da kaya a cikin shagon nawa aka bari aka gudu gudun Boko Haram. Saboda haka waɗannan ayyuka na alheri da kuke gani baya yiwuwa su zo wannan gari ko wannan jiha Face sai da aka samu zaman lafiya. Mu muna gode shi shugaban majalisar dattawa, kamar yadda na ambata, na faɗa da harshen Turanci, abubuwan alheri wanda ya jawo wa wannan jiha ba za mu iya mu ƙididdiga su ba, amma kaɗan daga ciki shine North East Development Commission, wanda cibiya ne na kula da ko rayar da arewa maso gabas saboda halin da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan cibiya yau tana gudanar da ayyuka na alheri wanda al'umma suna amfana a ciki. Sannan wannan shugaba, railway sabo da za a yi daga Port Harcourt zuwa Maiduguri, shi ne ya yi sanadiyan aka karyo shi zuwa garin Damaturu, daga Goneri zai shigo Damaturu, daga Damaturu zai zo Gashuwa. Sannan yanzu haka wanda suna gani sun gani, wanda suna ji sun ji, wutan lantarki wanda ake na zamani mai ƙarfi wanda ake kawowa garin Gaidam, garin Gashuwa, garin Nguru. Da waɗannan duka in ba naka ba zai yiwu ba. Sannan kun sani tun lokacin Obasanjo garin Damaturu yake fama da matsalar ruwa, wanda aka soma harkan samar da ruwa a garin Damaturu, sai wannan karo muka samu wannan aiki ake kammala shi. Ba komai ba ne sai namijin ƙoƙari da shi Sanata Ahmed Ibrahim Lawan ya yi, wanda muke gani a ƙasa. Haka maganan ruwa na Fika, haka maganan tituna wanda kuke gani wanda aka yi daga Gogaram, zai fita ta Gogaram, zai kulla insha Allah a Jigawa State. Wannan duka jama'a ana yi ne saboda a sauƙaƙa al'amura, mutane su samu sauƙi a cikin rayuwarsu. Domin shi gwamnati kullum zai yi maka abin da aljihunka ba zai iya ba ne. Abin da ya kama daga asibiti, hanya, wutar lantarki, ruwan sha, uwa uba kuma maganar tsaro. To, shi wa'annan abubuwa aljihu ba zai iya ba. Amma kun san arzikta kowa da kowa sai Allah. Sai Allah da ya halicce mu. Amma kowa da yake da rabo kuma zai samu. Ba wanda ya isa ya hana rabon wani. Duk wanda ya ce akwai wanda ya isa ya hana rabon wani, mai shi ya jahilci Allah. Mu dukan mu ɗin nan mun yi imani da Allah cewa rabonmu da Allah ya halicce mu a nan duniya mu samu, ba wanda ya isa ya hana wannan rabo mu same shi. To saboda haka kullum mu dukufa da addu'a kuma mu yi biyayya, musamman ma matasanmu. Matasa yanzu duka kayayyakin sana'a ko 'yan majalisar jiha ko na tarayya ko House of Reps ko senators, irin tallafi ko kuma kayan sana'a da suke yi, ya kamata su kuma yi da shi jari. Saboda haka, ya kamata mu gane cewa a sha'anin rayuwa kowa rabonsa zai ci, kuma kowa rabonsa ne yake zuwa wurinsa. Kuma insha Allahu matasanmu, kamar yadda na faɗa, abin da ya rage mana shine muna so mu ƙaddamar da shiri na empowerment, wanda insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu fara empowerment, saboda wanda suke da sha'awan sana'a za su samu kayan sana'a, wanda suke da sana'ar kasuwanci Za su samu jari daidai gwargwado.
Gani manyan Yobe, a dangane gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga mai Mala Buni. A a a a a.